Maganar ɓoye ta fito fili a Kannywood tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi. Ta biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Kamar yadda makallata fina-finan Hausa na Kannywood suka sani, tun tsawon shekaru da dama an samu jiƙaƙƙiyar soyayya tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi, inda suka ɗauki dogon lokaci suna soyayya. To sai dai daga bisani kuma kwatsam ba a san dalili ba aka ji rabuwarsu. To kuma a waɗannan kwanaki, lokacin da aka rantsar da wato jarumi Sarki Ali Nuhu a matsayin shugaban masu fina-finai na Najeriya, a wurin biki an ga hoton jarumi Adam A. Zango inda ya zo zai yi rawa da wata daga cikin jaruman cikin Kannywood. Nan take kishi ya motsa, jaruma Nafisa Abdullahi ta hana shi ya yi rawa tare da waccan jaruma, ta zo ta maye gurbi suka ci gaba da gudanar da shagali tare. To bayan wannan lokaci ne dai al'umma da dama suka yi ta cece kuce dangane da wannan al'amari da ya faru. Shin cewa Adam A. Zango ɗin da Nafisa Abdullahi sun ci gaba da soyayyarsu ne ko kuwa a iya wannan rana ta tsaya? To sai dai gashi aka sake hangar jarumi Adam A. Zango ɗin tare da wannan jaruma wato Nafisa Abdullahi a fejinsa na Adam A. Zango ya saki bidiyon su inda har yake bayanai na wasu habaice-habaice dangane da wanda duk baya son ganin su, to sai dai wato idanuwansa su rufe. Wannan ya tabbatar da cewa soyayya ta ci gaba da wanzuwa tsakanin jaruman guda biyu, wato Adam A. Zango da kuma jaruma Nafisa Abdullahi. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital.